Alhamdulillah, Musulunci ya yarda a sai hannun jari a bankin PalmPay kuma ba tare da kun biya ni ko sisi ba. A wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku sai hannun jari a bankin PalmPay.
So da farko, idan ka shigo cikin PalmPay ɗinka, abinda zaka fara yi shine zaka kalli nan ƙasa inda aka saka wealth, gashi. So in ka danna shi, wannan na uku kenan, wealth, zai kaka nan gurin. In ya kaka, sai ka zo nan wajen inda aka saka mutual funds, gashi, sai ka shiga mutual fund. So bayan ka shiga mutual fund, zai kama kala kalan investment shares kala kala wanda zaka iya siya kai investing kuɗin ka ciki. So amma wanda yake na halal, wanda nace zan nuna muku, shine wannan na biyun, gashi, ARM Ethical Fund, shine muke so mu saka shares ɗin mu a ciki. So kana zuwa, abinda zaka yi shine sai ka kalli na biyun, sai ka saka, sai ka danna invest. So kana danna invest, gashi, zai kaka nan. Kaga nan yanda kasuwa take tafiya ne, gashi nan. So sun riga sun gaya maka, sun ma bayani a cikin kasuwa. Gashi yanzu ma abin da ake samu shine ana samun riba. Wannan investment din wato yana tashi kenan, ana samun riba da shi. Za ku ga ya sa plus 82. In kuma kuka ga ya sa red, alama cewa wannan shares din da zaka siya faɗuwa ne. To kar ka sai faɗuwa gaskiya. So gwara ka dinga duba da ka shigo nan gurin, ka dinga duba nan gurin. So in ka kalli nan gurin kuma, abin da suke nufi, gashi, buying price, wannan shine akan kuɗin da zamu saya kowane unit, 135 kowane unit. So wannan kuma shine sell price, akan yanda ake sai da shi, 131. Kun gane ko? To yanzu abin da zamu yi shine za mu tafi next. Abin da zamu yi gaba shine zamu yi investing kuɗin, sai mu danna nan gurin invest, gashi. To amma kafin nan, in kai ƙasa zaka ga inda Musulunci ya yarda da wannan investment ɗin nan gurin. In ka karanta nan sosai, kamar yadda kake ganin ethical Islamic investment principle, gashi. So in ka baka karanta nan, zaka ga cewa Musulunci ya yarda da shi. So sai ka zo nan ƙasa inda aka saka invest, sai ka danna invest. Bayan ka danna invest, tana zuwa nan, sai ka zo nan ka saka kuɗin ka, gashi. Kuna gani? So kana saka kuɗin ka, sai in sa misali 500, zan sai shares ta 500 kenan. Sai na zo nan ƙasa, sai in danna confirm. So ina danna confirm, abin da zai shi ne sai ya nuna min, sai na payment. Shikenan, sai ka saka password ɗinka ko thumbprint, kai payment. Kana yin payment, zai nuna ma processing. Bayan ya nuna ma processing, ka dawo bayan minti 5, zaka ga cewa ka yi purchasing. Yanzu ma maybe in na kunna, kun gani, gashi suna ce min your purchase request of har na yi requesting, kuma nan da ɗan anjima haka zaka ga sun turo ma cewa ka sai share da su. Kuma wannan share tana da sauri, nan da nan zaka tara kuɗi da ita.
Maxop Telecom shine kamfanin data da nake amfani da shi wajen sakar muku wannan bidiyon masu inganci. Ku je ku ɗauko shi a Play Store ku yi amfani da shi, za ku zo ku bani labari, domin data tana da inganci da rahusa.